أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin masu yin kwamadi. Mun sani a zamanin nan wannan harka ne da ake ci gaba da ita, a wanda da Larabci suna kiransa murhak, watan linnas, murhak linnas, watan wanda yake ba mutane dariya, shine kamar mai yin kwamadi kenan a wannan zamanin, inda za a gani yawanci za a ga tashoshi ga sunan na YouTube ana ta wannan harka ɗin. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa da Adiru, mujalladi na farko, shafi na 342 da 3, babu jimi, babu da yake magana akan jimi, ke cewa duk wanda ya mafarkin wani mutum mai ba mutane dariya, mai yin kwamadi, wanda yake hakaito wasu labarurruka ƙirƙirarru, ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara, ya ce lallai ha'inci ne da makirci da kuma watan kamar abubuwa da zai sa mutane su cutu, kuma da kuma izgili. Saboda mafi yawa shi kwamadi da ake yi, a hadisi sun zo suka aka ce duk wanda yake yin wani abu da zai ba mutane dariya, to lallai zai tashi ranar alkiyama yana abin azabtarwa, saboda yawanci ba a son irin wannan abubuwa na dariya. To wasu shi wannan suka ɗauka suka fassara mafarkin mai yin kwamadi cewa a ha'inci ne da makirci da kuma cutar da mutane, saboda yawanci dariyan a haka nan wani lokacin takan zuwa, aka ce a ƙoƙarin haku kalilan wa ku kasiran jaza'an bima kanu ya'malun. Duk wanda za ku yi dariya kaɗan ku yi a wannan ku yi, watan ku yi dariya da yawa za ku yi kuka da yawa. A duk wanda ya yi dariya da yawa to zai kuka da yawa. Allah sauke. Ku yi dariya kaɗan ku yi kuka da yawa, wannan shine abin da aka fi so, amma ku yi dariya da yawa kukan ku zai yawa. Allah shi ke da sani, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.